Masu kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, inda gidan TV RM Hausa TV Abuja yake gabatar muku da shi, wanda ni Hafsat Faruk Rabi za ku kasance da ni Hafsat a cikin shirin. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da sunan kamfanin.
Haka ne. Ni sunana Abubakar Kamilu Magadawa.
Sunan kamfani?
Sunan kamfanin Ismus.
Na?
Ismus.
To wannan kamfani na Ismus yana, na ga ga kalar turaruka na nau'i daban-daban. To ko Alhaji zai faɗa mana nau'in turarukan da kuke sayarwa?
Muna da kaloli iri-iri daban-daban. Akwai irin su Comfort, irin su Rakan, irin su Mascolino, irin su Kerry, akwai GTI, irin su SS, su Banana, su Arosa, su Za, irin su Nafis, irin su Kafin Kafi, irin su Shaika, irin su Manis, irin su Golden Sun, irin su CK, irin su Wardi, irin su wani turare da ake kiransa da Vectra. Akwai kuma wani turare da ake kiransa da Nice Wood. Akwai irin su Amrit, irin su Al Jazeera. Akwai wani turare shi ma da ake ce masa Amina, irin su Paris da Eternity, irin su, akwai wani turare da muke kiransa da Double F, Double X, irin su Sagir, da dai kaloli daban-daban, irin su Bisha, irin su Mango, irin su Arabian Oud, irin su Zamzam, ɓangaren kayan almas kenan, irin su Real SS, su Luweza, Almataf Oud, irin su Bakarat, irin su Hawas da Muski Dahara, da kuma irin su Lici, irin su Fawaki, da kuma akwai turaruka dai ga su nan kaloli daban-daban masu yawa. Dan in lissafa su za mu yi, sai dai kawai mu lissafa abin da ya sawwaƙa.
Ranka ya daɗe, a wannan shago naku iya turaren madara kuke sayarwa ko kuma da irin su body spray?
Eh, muna a wannan ba ma sai da shi gaskiya.
Amma duk nau'in man da ya shafi madarar turare kuna sayarwa.
Kawai shi muke siyarwa, Irin na rola, irin su Arabian Oud, irin su Burmi Oud, da kuma dai na tasa haka kamar yadda kike gani. Ga su nan irin su Labbaika, irin su Black Open, irin su Soft, 212, Magnet da Zikira, irin su Arabian Oud, irin su Amir Oud, irin su wani turare da ake ce masa Udi, da kuma Silba, da wani Haram Oud, da Sultan, da Lobari, da irin su Oud Inter, da kuma akwai wani turare sabo ne ma ana kiransa da Solid Oud, da kuma irin su Turkish Oud, da Bushira, da irin su Burhan, da wani turare da ake kiransa Arbab, da kuma wani turare da ake ce masa Zahara, da kuma kamar su akwai Azahar, akwai Alfu Lela, da kuma dai makamantansu, ga su nan dai iri-iri, kaloli daban-daban dai.
Duk wani nau'in turare za a same shi a nan.
Wasu yawwa, akwai Sosai ma kuwa. Dan a yanayi na kasuwar Sabon Gari, nan waje na fitaccen wuri ne wanda in dai ɓangare ne na madara, ko da ka je can, ka je can baka samu ba, kai tsaye wasu za su ce ka zo wajen Arama Alhaji Abubakar mai turare, In ka zo, in Allah da za ka samu.
Alhaji, wane irin gwagwarmaya aka sha kafin a samu kai? Ta yaya aka samu kai a wannan matsayi?
Haka ne. Lallai duk mutumin da gan shi akan matsayinsa, kafin ya kai wannan mataki, mafi yawa ana samun gwagwarmayoyi iri-iri daban-daban da ƙalubale. Wasu abun za ka iya ba da labari akan matsalolin, wasu kuma dole sai kai, sai kuma wani wanda ya kamata. Ba kowane irin labari za ka iya labartawa ba a irin gwagwarmayar da ka sha kafin ka kawo ga haka. Ana shan ƙalubale sosai, ba ƙarami ba.
Ta fuskar gudunmuwa, wane irin gudunmuwa wannan kamfani yake ba wa matasa? Shin akwai wani jari da kuke bayarwa ne idan kun tashi sallamar matasa, yaran da shago yake shugabanta?
Eh, Ya danganta.
Kamfani yake shugabanta.
Wasu suna yin tsari wanda kamar yaran da suke ƙarƙashinsu, akwai, Allah ya sa, akwai tsari da wasu suke yi wanda za ki ga kamar yanayi na in aka kasuwa aka tashi, yanayin sallamar da za su yi wa yaran da suke ƙarƙashinsu. Wani za ki ga yana yin sallama wacce ya kamata sosai, wani kuma za ki ga yana taƙaitawa. To amma wasu suna da tsarin in muka yi shekara kaza da kai, zan sallame ka in sama maka waje in yaye ka gaba ɗaya. Wani kuma za ki ga ya yi tsari, in kuka yi shekaru da shi kuna yi, zai riƙa maka sallama ta kirki, wadda duk irin nauye-nauyen da ke kanka gwargwado, wannan sallamar da ake ma za su ɗauke ma. Kuma za ka ke wasu abubuwa a gefe da irin wannan sallamar da ake yi. Amma sai in lokacin rabuwa yayi, kuma mai gida zai iya kama wuri ko na haya ko kuma nasa ne ya zuba ma kaya, wani ku yi tsari duk shekara a yi lissafi, a ce riba kaza, in aka samu riba kaza ga irin fasalin da za a yi mata, kai ka ɗau kaza, ni in ɗau kaza. Masana'antar ita ma a ƙara mata kaza. Sakamakon aka ce ana ɗeban ribar gaba ɗaya, jarin ƙasa zai yi, kuma jarin ana so ya samu ci gaba.
Alhaji, daga ina kuke samar da nau'in turarurrukan ku?
Eh, wannan turaruka wasu majority turaruka ne wanda wasu muna samun su a India, wasu kuma muna samun su a Lagos. Duk da dai ma majority waɗanda yake na Lagos ɗin su ma a nan suke samun su. Wasu kuma muna samun su a Spain, wasu kuma Germany ne suke kawo mana. Duk dai wasu kuma turarukan Faransa, wasu kuma Ingila. Kowanne da irin yadda ake, kowanne da inda ake samun sa. Ba turaruka ba ne na ƙasa ɗaya, turaruka ne na ƙasashe daban-daban.
Daban-daban.
Eh, turaruka ne na ƙasashe daban-daban.
Alhaji, wane irin ci gaba wannan kamfani ya samu tun kafa shi?
Gaskiya wannan kamfani ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya da irin gudunmuwar da Allah yake ba mu a cikin yadda muke gudanar da al'amurori. Muna samun ci gaba sosai gwargwado. Sai dai mu ce ba abin da za mu ce, sai dai mu ce alhamdulillah gaskiya.
Ko akwai wani ƙalubale da ke tattare da wannan sana'a?
Eh, ƙalubale, kin san kowace irin sana'a ba ta rasa irin ƙalubalen da ke cikinta. Na wata ya fi na wata, na wata ya fi na wata sauƙi, wani kuma za ki gan yana da ƙarfi. Kowa dai da irin ƙalubalen da ke fuskanta akan tafiyar da harkokin kasuwancinsa.
Ya kake ganin tasiri da alfanun wannan sana'a?
Gaskiya wannan sana'ar alfanunta ni ba zan ce ga iyakarsa ba ma, saboda duk wani abu na rayuwa a ciki muke yin, Allah yake ba mu, muke yin duk wasu abubuwa na rayuwarmu. Ka yi kaza, ka yi kaza, ka ba wani kaza, wani zai zo wajenka ba shi da kuɗin da zai haɗa jarin da zai je ya kasuwanci irin wannan ko na zagayawa, ko kuma ya kama shago ba shi da kuɗin da zai zuba kaya. Kai ne za ka ɗebi kaya ka ba shi ba tare da kuɗinsa ba, ya je kuma ya kasa in ka nutsu da shi kenan. Ya je ya kasa kuma Allah ya sa albarka a lamarin. Wani sai ka ga daga wannan ya samu nasa, ya dawo maka da kuɗinka, ku ta yi, ku ta yi, har shi ma in Allah ya bashi, in yana da ra'ayin da Zai yi jarin kansa. To wani kuma ko da ya samu ma jarin nasa, za ki ga wannan da yadda kake masa ɗin nan ba zai kauce wannan ba. In ya so wasu za ki ga kuɗaɗen nasu suna kautar da su wani gefe, suna yin wani abu da su na daban, ba su damu da su kafa jarin kansu ba. In ma banda yanzu zamani ya sauya, saboda komai ya yi tsada, mafi akasari kamar mu a da wasu kamfanonuwan za su iya baka kaya ba tare da kuɗi ba, amma yanzu dole sai ka sa kuɗi sannan za a baka kaya a yanzu kenan. Idan mutum ya ce zai dogara da irin wannan, kamar irin mu kenan, sai dai mutum ya haƙura da kasuwar. Idan kuma kana da jarin kanka, kaga abin da kake so shi za ka siya. Amma akwai waɗanda da dama sun dogara da Allah, sun dogara da jarin da Allah ya ba mu, da su suke kasuwanci. Daga zarar kuma mun cire yanayin yadda muke musu, to kuma kasuwar ko su daina ta ko kuma su je wajen wani wanda ya ga zai iya ba su, su ci gaba da yi.
Alhaji, wane jan kunne za ka yi ga matasa da ma abokan sana'a da yaran da kake shugabanta a ƙarƙashin?
Eh, jan kunnen da zan yi wa a duk yadda mutum ya tsinci kansa, ya dogaro da Allah kuma ya tsaye da gaskiya a zuciyarsa da adalci. Duk wani ruɗu na rayuwa ya kawar da shi. Kada mutum ya sanya wa zuciyarsa son kansa. Menene son kai? Mutum ya sa son zuciya a kansa, ba zai nemi nasa ba, sai dai in wani ya nema ya ƙoƙarin ya lalata masa ko kuma ya ɗauke masa. To wannan abu gaskiya yana lalata yanayin rayuwar matashi.
Wane saƙo ko albishir kake da shi wa kwastomomi?
To yanayin kwastomomi, abinda saƙon da zan bada a kansu.
Ko akwai wasu kaya da kuka shigo da su wanda da yawa daga cikin kwastomomi?
Allah ya sa mun same su. Akwai wani turare da muke ce masa Mascolino. A yanzu da bamu da shi tsawon lokaci, yanzu kuma mun same shi. Akwai wani turare da ake ce masa Teddy, mun ɗau lokaci ba mu da shi, amma yanzu ga shi Allah ya sa mun same shi. Akwai wani turare da muke ce masa Fantastic. Yanayin kamfanin suna rubuta Sugar Baby a jikin ainihin drum ɗinsa. Da ba mu da shi, amma kuma yanzu ga shi Allah ya sa mun same shi ma. Akwai dai turaruka baƙi waɗanda muke da su a yanzu, wanda wasu da yake sunayen turaruka ne yayi yawa, wasu za ka iya cewa kaza da kaza, wani ma kuma in ba ka duba irin list ɗin da yake ba lallai bane ka tuno shi, sai in ka duba list ɗinsa sannan za ka gane cewar akwai turare kaza da kaza da kaza. Sakamakon turaruka kalolin nasu yayi yawa ne, kuma kullum ƙara yawaituwa suke, daga wannan sai wannan.
To Alhaji, ga wanda ya kalli program ɗin nan yana so ya mu'amala da Alhaji, ta wace hanya zai same shi? Kamar address ko number waya.
Lambar wayata ita ce 080 37 22 88 58.
Address.
Address, Abubakar Rimi Market, kasuwar Sabon Gari kenan. Ina rumfa mai lamba A27.
Kowane irin nau'in turare in dai na
In dai madara ne, kasuwar Sabon Gari. Duk wanda aka ce wajen Alaramma Abubakar Kamilu, in Allah ya yarda aka zo za a samu.
Insha Allah Ranka ya daɗe, a ƙarshe fatan alkhairi ga al'ummar da kake jagoranta a ƙarƙashinka da ma abokan kasuwanci.
Ina musu fatan alkhairi. Ni ma na gode.